Za mu tashi a shafi na 61. Babu qaulillahi ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. An gane? Babin bayani kan fadar Allah madaukakin sarki, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Suratul Baqara. Kada ku sanya wa Allah andadan kishiyoyi, ma'ana kada ku yi wa Allah shirka, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane da cewa babu wani kamar Allah. Domin a cikin suratul Baqara ba a faɗi wannan aya ba sai da aka gama gamsar da duk duniya cewa Allah shine ko shi kaɗai yake komai, daga halittar kanka da saukar da ruwa ko shimfiɗa ƙasa, yi maka sama, saukar da ruwa, tsirar da tsirrai. Kowa ya san ba shi yake abin ba, ba babansa yake yi ba, ba aikinsa ba ne. Kuma in babu wa'annan abubuwa babu rayuwa. To mai aikin shi ne Allah, kuma shi kaɗai ne. Duk kuma wani wanda ya ce zai sanya wa Allah kishiya, to ya yi ganganci, don ya san babu mai aiki irin na Allah. Shi bai yi kansa ba, Allah ne ya yi shi. Uwarsa da ubansa ba su yi shi ba. Duk wanda ya hankali ya san ba ubansa ne halicce shi ba, ko da dai shi ne ya haife shi. To kenan wannan aya ita ma tana haramta shirka, kuma ta dace da a ambace ta a cikin littafin tsaye da tauhidi. Kun gane? To zai kawo mana fassarorin salaf, sahabbai da wasunsu game da wannan ayar. Qala Ibn Abbas fil aya, Abdullahi dan Abbas ya ce game da wannan aya, wurin tafsirin wannan aya, ya ce al'andadu huwa shirku, kishiyoyi ko andad su ne shirka. Kuma ita shirka akfa min dabibin namli, ɓoyuwarta ya zarce ɓoyuwar tafiyar tururuwa ala safatin sauda'a, akan bakin wani fandutse, fi zulmatin laili, a cikin duhun dare. Wa huwa an taqul, kuma yana daga cikin ma'anan andat ko ja'alul andadi lillahi, kace wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati, ka rantse da Allah, ka rantse da rayuwarka, kuma ka rantse da rayuwar wanda kake masa rantsuwa. Ce na rantse da Allah kuma yana rantsuwa da rayuwata da rayuwarka, abu kaza, abu kaza, abu kaza. To don kana faɗin haka, to ka sanya wa Allah andat, in ji Abdullahi dan Abbas. Wadi? Wa huwa an taqula wallahi, kaga rantse da Allah, wa hayatika ya fulan, ina kuma har yanzu da rayuwarka ya wane, wa hayati, ina ma rantsuwa da rayuwata, abin da nake faɗa ɗin nan gaskiya ne. In kai haka shikenan kai shirka. Ba wannan ba kawai, wata kulu, har yanzu ka ce laula kulaibatu haza la atana lusus, ba don wannan kare mai gadi ba, ai da barayi sun zo addabe mu, da sun zo mana cikin daren nan ko sun sace mana abu kaza da abu kaza. Kana faɗin haka kayi shirka, kayi andat, ka riƙe andat, inji Abdullahi dan Abbas. Ko ka ce walaula albattu fi dari la atal lusus, ba don agwagwan nan mai gadi ba, wanda ya ji motsin wani abu ya ta kuka ya ta da faɗa, da barayi sun shigo mana gidan nan. Kana faɗin wannan kayi andat, in ji Abdullahi dan Abbas. Ba wannan kawai ba, wa qaulur rajuli li sahibihi, faɗar wani mutum da zai gaya wa wani abokinsa ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, wannan bisa mashi'ar Allah ne da kuma mashi'arka.
Wato ganin damanka ne, ganin damar Allah ne da kuma ganin damar ka, shi yasa abun ya faru. Faɗin haka shi ma sanya wa Allah andad ne ko nidd. Ba wannan kawai ba, wa qaulur rajuli, da faɗar mutum ya ce laulallahu wa fulanun. Ya ce ba domin Allah da wane ba, shi ma wannan shirka ne. Ko wato la taj'al fiha fulanan, wato ka ce laulallahu kawai, kar ka ce da wane kuma, an gane? Kar ka sanya wane. Laulallahu wa fulanun, ko a wurin ku fulanun aka rubuta ko fulanu kawai? Na'am, fulanun. Amma ya fulanu wannan da yake munadan ne, zai zamanto mamniyun ala dhammi, ya fulanu. Amma laulallahu sai a ce wa fulanun. Wannan su ana fulan suna ne na kunya na mutum namiji. Akwai fulanatu, sunar kunya ga mutum mace. Ita wannan saboda akwai ta'ut tanis da sauransu, wannan mamnu'un min as-sarf. Amma fulanun, ko da akwai ƴan kaɗan da suke kiyasta shi da fulana, amma dai wannan ba shine daidai ba. Saboda haka mai wasalin mu muna ga kure. Laulallahu wa fulanun, wanda ya faɗi haka yayi mai ya riki niddi ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka la taj'al fiha fulanan. Hadha kulluhu bihi shirkun. Duk wanda ya faɗi waɗannan abubuwa to yayi tarayya da Allah cikin maganarsa. Wannan magana ta Abdullahi dan Abbas, rawahu Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim ne ya ruwaito wannan asar din, wannan magana daga Abdullahi dan Abbas. Saboda haka sai a kiyaye waɗannan, ko da ƙananan shirka ne, amma an sani ƙaramin shirka ba zai fidda kai daga musulunci ba, amma laifinsa ya zarce laifin duk wata kabira. Yawwa. Wa an Umar ibn al-Khattab, an karɓo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce, man halafa bi ghairi Allah, duk wanda ya rantse da wani Allah, faqad kafara, tabbas ya kafirta, au ashraka, ko yayi shirka. Rawahu Tirmidhi wa hasana. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, ya inganta shi. Wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim shi ma inganta cikin Mustadrak ɗinsa. Imam al-Albani ya inganta cikin Sahihul Jami wa ziyadati. Wa qala Ibn Abbas, saboda haka mai rantsuwa da kabarin mahaifinsa ko da rawanin sarkinsa, sarki, ko da kimar mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko wani abu, duk dai wannan shirka ce, ba daidai ba. Ko ya rantse da Ka'aba, wannan duk ba daidai ba ne. Mai rantsuwa yana iya rantsewa da zatin Allah ko da suna daga cikin sunayen Allah ko da sifa daga cikin sifofinsa. Babu laifi ya ce ya rantse da Alkur'ani, domin Alkur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Amma haramun ne ya ce ya rantse da Ka'aba, domin Ka'aba bawa ne, ɗaki ne wanda yake bawa na Allah Maɗaukakin sarki. Haramun ne ya ce ya rantse da Annabi, domin Annabi bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki. Haramun ne ya rantse da bawan Allah. Amma ya rantse da Alkur'ani babu laifi. An gane. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya Abdullahi wa qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, la an ahlifa billahi kadhiban, ni wato rantse da Allah Akan ƙarya. Ahabbu ilayya, duk da zunubi ne, to ahabbu ilayya shi fi mini min an alifa bi ghairihi sadiqan, akan rantse da waninsa akan gaskiyata. Domin na farkon zunubi ne kawai, na biyun fa shirka. Shine ma'anar maganar sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Wa an Huzaifa, an karbo daga Huzaifa radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce, la taqulu, cikin maganganunku kada ku ce ma sha Allahu wa sha'a fulanun. Yawwa, nan a rubuta fulanun daidai ne wannan. Kada wani ya ce ma sha Allahu wa sha'a fulanun, Allah da wani ne suka so. Wannan shirka ce. Amma annabi ya ce walakin ƙulu, kuna da dama ku ce ma sha Allahu thumma sha'a fulanun, abin da Allah ya ga dama kenan, sannan kuma wane ma ya ga dama. Wato ganin daman wane ya zamanto ya zo ne bayan ganin daman Allah, a samu thumma littarahi. Rawahu Abu Dawud bi sanadin sahih. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi cikin sunan ɗinsa da isnadi ingantacce. Waja an Ibrahim an-Nakhai, magana ta zo ko fatawa ta zo daga tabi Ibrahim an-Nakhai, annahu yakrahu, ya kasance yana kin a ce a'udhu billahi wa bika, ina neman kariyar Allah da kariyarka. Ba daidai ba ne wannan. Ya ƙi haka, ya ƙyamaci haka. Amma wa yajuzu an yaqula, yana halatta mai cewa ya ce billahi thumma bika, ina neman kariya da Allah sannan kuma da kai, a sa thumma. Wa yaqulu, kuma yana halatta ya ce laulallahu thumma fulanun, ba don Allah ba sannan kuma, sannan kuma don wane. In aka sa thumma babu laifi. Amma wala taqulu, Ibrahim an-Nakhai ya ce kada ku ce laulallahu wa fulanun, wannan ba daidai ba ne. Kamar dai yadda Abdullahi dan Abbas ya ce shi ma. To fihi, cikin wannan babi da muke yin kansa cikinsa yanzu, akwai matsaloli da muka koya ko fa'idoji da muka koya. Al'ula, matsala ta farko ko fa'ida ta farko ita ce tafsiru ayatul baqarati fil andad. Mun koyi tafsirin ayan nan ta suratul baqara game da lafazin da ya zo cikinta na ma'anar andad. Fala tajalu lillahi andadan. Mai ma'anar andad? Mun koyi tafsirin ma'anar andad ɗin. الثانية مسألة تبيو أن الصحابة cewa su sahabbai mun fahimta yufassiruna al-ayata an-nazilata fi shirki al-akbari, suna fassara ayar da ta sauko domin bayanin babban shirka, suna fassara ta da cewa tana hada hadda ƙaramin shirka ma, hadda irin su rantsuwa. An gane? Rantsuwa da wani Allah shirka ce amma karama. Ba shine ma'ana ta ummul asghar. الثالثة mun fa'idantu har yanzu fa'ida ta uku cewa annal halifa bi ghairi llahi shirkun, rantsuwa da wani Allah shirka ce. Wani ya rantsa ya ce aradu, ya rantsa da tsawa, wai ya rantsa da tsawa ko in ba gaskiya ke faɗa ba tsawa ta kashe shi, to ya yi shirka. Ko da dai ƙaramar shirka ce, amma muka ce zunubinta ya zarce dukkan wata kaba'ira. An gane? Arrabi'a, matsala ta huɗu, annahu idza halafa bi ghairi llahi sadiqan, idan mutum ya rantse da Allah akan gaskiyarsa, a ghairi llahi kai, annahu idza halafa bi ghairi llahi sadiqan, idan mutum ya rantse da wani Allah akan gaskiyarsa, fa huwa akbaru min al-yamin al-ghamus, zunubinsa ya zarce zunubin wanda zai rantse kan tsantsar ƙarya kawai.
Bai je Lankabiri ba, ya ce wallahi na je Lankabiri. Wani ana kiransa al-yaminul ghamus, wato yami rantsuwa da ke nitsar da mutum cikin zunubi. Kuma babu kafara akan rantsuwan ƙarya. Dama ana kafara ne kan rantsuwar da mutum ya tabbatar zai yi, ko iya ya tabbatar da iya gaskiyarsa kenan, sannan ya bayyana ba gaskiyarsa ba. Kana son ka tafi, a zuciyarka kana son ka tafi Yola gobe, ka ce wallahi zan tafi Yola gobe. Wannan kaga akan gaskiyarka ne. To idan baka tafi ba, za ka yi kafara. An fahimta? Kai kai watakila, amma kai kure, kai baka san kai ba, ka ce wallahi ba kai ba, kai a fahimtar ka kenan iya gaskiyarka, sai ya bayyana kayi, to wannan za ka yi kafara. Amma dama ƙarya kake, kai ka sani. Ko za ka wani ƙarya ka rantse masa domin ya amince maka, wannan rantsuwa babu kafara a kansa bil ijma. Shi wannan rantsuwa zunubinsa ya fi ƙarfin kafara, sai dai kai ta tuba illa masha Allah. Kun gane? To hatta wannan rantsuwar na da ake kira al-yaminul ghamus, rantsuwa mai nitsar da mai yin ta cikin zunubi, to zunubin wannan rantsuwa bai kai ka rantse da rawanin sarkin garinku ko da aradu ko da wani abu akan gaskiyarka ba. An fahimta? Alkhamisa, fa'ida ta ƙarshe ta biyar, alfarqu bainal wawi wa thumma fil lafzi. Mun samu bambanci ko mun fahimci bambancin da ke tsakanin amfani da waw, harafin waw, da kuma harafin thumma. Haramun ne ka ce abin nan laulallahu wa fulan, amma halal ne ka ce laulallahu thumma fulan. Haramun ne ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, amma halal ne ka ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan. An gane? To, alhamdulillah. Eh, na'am.
Kamar irin yawan rantsuwa da ake a ce wallahi kaza, wallahi kaza ne, shi ma duka kafara ne.
Eh, abin nan akwai wani ana kiransa laghu, shi ba rantsuwa ba ne, al'ada ce ta magana. An fahimta? Bala walla, la walla, kuna cikin taɗi ne kawai. Abin nan ka samu zuwa? Ai wallahi ban samu zuwa ba. Ba wai kai kana nufin rantsuwa ba, dama ba wai niyyar ka rantsuwa ba ce ko wani abu. Wannan kiransa yasasshiyar magana, ba a ɗaukan wannan a matsayin rantsuwa irin ta shari'a. An fahimta? Rantsuwa shine bima akkadat, abin nan, abin da kuka ƙarfafa, nan ne shine rantsuwa. Ka fahimce ni? Ka fahimci amsar ko kana neman ƙarin bayani? To.
Sai tambaya na biyu wanda jiya wanda ya tambaya.
Tambaya ta biyu akan me?
Manomi ne misali, da ya kasance shi manomi yana da gona, kuma gonar da na shinkafa ne. Sai ya zama na cewa suka shirya da masu gona a matsayin cewa 200,000 yankan shinkafar gona. Kuma sai ya sai da shinkafar kafin ya ba su 200,000. Sai sai da shinkafa ne, sai zama na bayan an yanke shinkafa an sayar, shinkafar bai kai kuɗin wannan da ya siya su 200,000 ba. Kasance ₦150,000 ya aka sai da shinkafa. Aka sai da shinkafa 100,000, sai ba su kuɗin iya 150 ne, in za su yi haƙuri su haƙuri, ba su haƙuri ma ya rage nasu. Sai suna bin shi bashi ne.
Eh, ba dai damuwa. Na yanzu ina son fahimce ka. 200,000 kace menene dama da me suka yi?
Sun shirya da shi masu yankan shinkafa 100,000.
Wato wata shinkafa ce a wani gari?
Gona ce.
Oho, ya shirya da su aikin yanka masa shinkafa, akan su yanka masa shinkafa zai biya su 200,000.
Amma sai ya
Bayan na
sai ya sai da abincin an yanka.
Eh, in ya sai da abincin zai biya su, haka suka yi ittifaki. To suka yanka shinkafa, da ya sai da shinkafa, kuɗin shinkafa duk sai kama 150,000.
Shi kuma sai ya ce musu, to shinkafan ma da kuka yanka gaba ɗaya bai ma kai idan muka shirya da ku ba. 150,000 ne, saboda haka ga 150,000 ko ma ga 100,000. Ko kuwa asaran 100,000 ne ma kuma dai na yi asaran ni fiye da ma da 100,000. Ba da ikon wannan. Ai dama sun yi ne akan aikinsu kuma sun yi sun abin nan. Maganar shinkafansa ba ta kai kuɗin yanka ba, wannan bai shafe su ba. Abin suka kai shi wurin alkali tabbas, in suka kai shi wurin alkali tabbas alkali zai kwato musu haƙƙinsa. In dai alkalin ya san abin da yake yi. Ka fahimce ni? Yawo. Eh, akan kasaru menene?
Tafiya ne mutum ya da iyalinsa tare.
Na'am?
Tafiya ne miji da mata suka yi tare.
Tafiya ne miji da mata?
Sai suka yi tare.
Aiwa.
Sai suka je suka sauka a wani gari. Kasancewar iyalinsa ne kuma sun sauka a gari. Shin za su ci gaba da ƙasar da kuma matafiya ko tunda iyalinsa sun sauka a nan za su je zuwa ta ƙasar ya yanka?
Mutum ne ya tafiya da iyalinsa, kaga yana tare da gidansa kenan, wani ɓangare na gidansa mai tambaya yake nufi. Suka yi tafiya kuma har suka dai sun shiga cikin layin matafiya, hukuncin matafiya. To tunda yana tare da matansa kam in za su yi sallah ƙasar za su yi ne ko kuma dai cika sallah za su yi? Ƙasar za su yi mana, shi da matan duk ba ƙasar ba. Wataƙila kai ka nazari ne da aka ce idan wani ya aje matansa a wani gari can, saboda haka duran da ya je garin tunda matansa tana can cika sallah zai yi ko? Ta yi ta ba matafiya ba ce, kuma can ai gidansa ne dama. Wannan kuma ita da shi da matar duk gaba ɗaya matafiya ne ai. Na'am.
Mutane da suke bakin kogi.
Eh, mutanen da suke bakin kogi, me ya faru?
Wani lokaci kana nan sai ka ga gawa ya taho.
Wani lokaci sai ka ga ruwa ya ɗauko gawa, sai me?
In ya kawo gawan nan ba ka san wannan gawar ce da musulmi ne. Nan kana iya kai sallah kuma hukumar ta kama ka za ta kai ƙarfi.
Ah, kana nufin za ka tsirar da gawar don ka mata sallah kake nufi?
Misali.
Amma kuma kai in ka ce in ka fitar da gawar daga ruwa ƙarshe za ka shiga jidalin hukuma. Shi kake nufi ba? A to idan har ka ai ba za ka cutar da kanka ba, Allah bai wajabta ma ka cutar da kanka ba. Amma dai ka ga gawan kuma don ka mata sallah ko da ba ta nan ta wuce, ai ba wani damuwa. Ai ana mutum sallah ba sai ana tare da shi ba. Ana samun wannan filan wani lokaci, musamman ma irin yanayi da mutane ba ƙa'idoji suke bi ba ko wasu hukumomin saboda son zuciya. Ba tsoron Allah, ba kishin al'umma, ba kishin ƙasa, haka dai yana ta kwaɓe-kwaɓe. In ka je guraren ɗakunan shari'a ba daɗi, ka je ɗakunan 'yan sanda ofisoshinsu ba daɗi, ko ina ba daɗi. Wani abin takaici ne. Allah ya sauke. To, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.